Tima Yola ce za ta baki tausayi ba, Anas Magu shi zai baki tausayi, saboda Tima Yola ita aka zalunta. Abin da yasa na ce kuwa ita aka zalunta, ko me tai mai tsakanin mace da namiji sai Allah, sai ya kauce gefe a inda ta haɗo su je su yi, ba sai ya zo social media ya yaɗa ba. Wallahi duk abin da ake yi ban sani ba, in na sani sai na maganta, saboda bana goyon bayan zalunci. Wannan wani irin tozarci ne da cin zarafin 'ya'yan mata a social media? Ka nuna baka ɗauki mace da darajar komai ba, ka mai da 'ya mace bata san kanta ba, bata san darajar kanta ba, da har kai kan ma da wancan a gefe ka ɗauko wata ka fito duniya kana cewa kaza kaza. Ita ai bata fito duniya ta ce ita ta yi wani ko kaza kaza ba. Ko me ta yi maka a bayan fage ta yi maka, sai ku je ku kare a bayan fage. Wannan abu ne da ya shafi yaudara, ya shafi zalunci, bai kamata a fito social media a yi wannan maganar ba. Anas Magu, ka sa zuciyar mata da yawa tana ƙuna.
Barkatu. Sunana Anas Magu, kamar yadda kuka sani. Kwana biyun nan na ga abubuwa yana ta yawo a social media a kaina da Fatima. Akwai mutane, akwai abin da nake so ku sani. Lokacin da na fara soyayya da Fatima, ba wanda ya bani shawara kuma ba wanda ya sani. Hasali ma lokacin da muka rabu, ba wanda ya bani shawara kuma ba wanda ya sani. Ita ta min laifi ko ni na mata laifi, ba wanda ya sani. Hasali ma ita bata fito ta yi magana ba, ni ma ban fito na yi magana ba. Kawai an ganni na fara posting na sabuwar budurwata. Kafin nan na fara posting na sabuwar budurwata, ina son mutane ku sani mun jima da rabuwa da Fatima. Kawai yanzu ne abin ya fito social media. Rayuwata ce, ni kuma ni zan zauna da ita. Sai yau kuma na zaɓi abin da ya fiye min alheri. Ita ta zaɓi abin da ya fiye mata alheri. Sai kuma a zo a dawo da hannun agogo baya a ce a dole dole sai na koma soyayya da ita. To, abin da nake so mutane ku sani, tunda bata fito ta yi magana ba, ni ma ban fito na yi magana ba. Allah ne ya haɗa mu kuma Allah ne ya raba mu. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Allah sa shi ne mafi alheri. Shi ne iyakacin abin da zan faɗa. In ita ta cutar da ni, Allah zai saka mata. In ni na cutar da ita, Allah zai saka mata. In kuma rabuwa muka yi ta mutunci, ta fahimta, Allahu a'alam, ba wanda ya sani. Yau na rabu da Fatima, it means kenan ba zan kula kowace mace ba ni, ba zan yi soyayya da kowace mace ba. Ita kuma ta rabu da ni, ba za ta yi soyayya da kowace namiji ba. Ba za ta yi rayuwa ita kaɗai, ni na yi rayuwa ita ni kaɗai. Ta rabu da ni, na rabu da ita. Soyayya babu, kowa ya kama sabgan gaban shi, kowa ya kama abin da zai fishe shi. To me yasa kuma 'yan social media kuke so ku dawo abin da ya wuce a dawo da shi baya? Fatima mun daɗe da rabuwa da ita kafin nan na kawo wannan abin social media. Bayi da amfani cece ku ce, a yi magana, a yi magana, a yi magana. In kuma na ɓata wa kowa rai, dan Allah ya yi haƙuri.
Assalamu alaikum jama'a, ni ce taku Safa Safa Safa. Ina mutanen Zinder, ina mutanen Damagaram, ina mutanen Niamey, ina mutanen Arlit, ina mutanen Agadas, ina mutanen Dosso, ina mutanen Nijar ɗina. To ku sani cewa za mu shigo da ni da Mr. 442, za mu shigo Nijar. I can't wait. You know when we do, we do it big. I can't wait to be in Niger saboda kusa ina son ina masifar son mutanen Niger. Gashi kuma Allah ya yi za mu shigo da sallah za ta fashe a garin Niger.
Ita Momi Gombe ita wace ce da ba za a faɗa mata gaskiya ba? Ta fi ƙarfin a faɗa mata gaskiya ne ko kuma ta fi ƙarfin gaskiya? To idan ba za ku iya faɗa mata ba, ni zan iya faɗa mata. Ba na tsoron, ai ku kun sani.
In ana ma ni ku je ku tambaya, ba na tsoron kowa ko a cikin TikTok kun sani. Ita wace? To dole sai an faɗa miki, Momee Gombe, ko kin ƙi ko kin so, ke mai kyau ce. Wannan shine gaskiya, ke mai kyau ce.